Masu bibiyar DW Hausa, barkamu da wannan lokaci. Muna tare da wakilinmu na yankin Arewa maso gabashin Najeriya, Garba Muhammad. Garba Muhammad, daga yammacin jiya, wato a Talata kenan, zuwa wayewar garin Laraba ɗin nan, menene ya faru a jihar Borno?
Hakika an samu hare-hare a cikin awanni 24 da ya gabata a wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya, musamman ma nan a jihar Borno, inda wuraren sojoji da dama aka kai hari a tsakanin ƙananan hukumomi biyu zuwa uku a baya-bayan nan, wanda za a iya cewa ya fi jan hankali kuma ya fi tayar da al'umma hankali shine harin da aka yi a 15 Battalion a nan ƙaramar hukumar Marte, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan sojoji da dama da kuma lalata makamai da kuma ɗebe makamai a cikin ma'adana na makamai na sojoji, wanda kuma gaba ɗayanta ita
wannan harin da aka kai a wannan barikin sojoji kuma a sansanin sojoji na Marte, kamar da misalin ƙarfe nawa aka kai shi?
A to, wannan harin da an kai shi ne kamar ƙarfe 3 na asuba ta ranar Lahadi kenan, wayewan garin Litinin kenan. Kuma harin ya ɗau kamar awanni 4 zuwa 5, kuma za a iya cewa awanni 4 ko zuwa 3 a taƙaice. A yayin da gaskiya kamar yadda ma mutane suke gani a kafafen sada zumunta, wannan base na sojojin gaba ɗaya sun lalata shi, sun ƙona kuma sun tafi da makamai da dama, a yayin da kuma wasu daga cikin sojoji suka rasa rayukansu, da yawa kuma suka jikkata dalilin wannan hari.
Banda Marte ɗin, sai wace ƙaramar hukuma ce ake bada labarin cewa an kai wani harin?
A baya-bayan nan, kamar wayewar jiya Talata kenan, akwai hari da aka yi a garin Gajiram, akwai hari da aka yi a ƙaramar hukumar Kala Balge, wato ran babban gari a wannan ƙaramar hukuma ta Kala Balge, inda shi ma aka suka fatattaki, za a iya cewa, sojojin Najeriya kuma suka lalata wuraren da suke zama. Sai kuma a nan Gajiram kenan a ƙaramar hukuma ta Ganzai, shi ma a nan ma sun kai hari. Akwai kuma daman wani hari na bom da ya rutsa da matafiya a nan hanyar Damboa zuwa Maiduguri, inda ya rutsa da wasu daga cikin malaman makaranta, malaman firamare da za su zo zana jarabawarsu ta TRC a nan Maiduguri daga Damboa, inda kuma duka biyu suka rasa rayukansu, suka hau kan nakiya ta fashe da su. Kuma daman ka san wannan hanya ta Damboa ta yi ƙaurin suna wajen tashi da nakiya inda motoci suke hawa kai. Kuma ko a baya-bayan can ma akwai rahotanni da ya nuna mutane da dama sun rasa rayukansu, da dama kuma sun jikkata sakamakon tashin bam a wannan hanya ta Damboa. To wannan ya shi ne ya sake tayarwa da al'umma hankali cewa har yanzu wannan hanya tana da hatsari sosai, kuma ita kaɗai ce hanya tilo da ake bi zuwa wannan ƙaramar hukuma ta Damboa. A taƙaice dai, a baya-bayan nan awanni 24, a awanni 14 da ya gabata, an kai hari a cikin ƙananan hukumomi kamar guda uku a nan jihar ta Borno.
Amma ya ake kwatanta girman asarar da waɗannan hare-hare suka ainihin jawo?
To gaskiya dai, Malam Jani, asarar tana da yawa, duba ga irin manya-manyan makaman sojojin Najeriya da suka ɗiba suka tafi da shi, ko da wanda ma suka lalata. Don in za a iya tunawa, ko a bidiyo da yake yawo, wanda yake yawo a kafafen sada zumunta, za ka ga cewa mutane su ga kamar babbar mota ta yaƙi ta sojoji, wato kamar Emerald, ita ma an ƙona ta, an lalata ta. Kuma za a iya ganin cewa da yawa daga cikin makamai da motocin da sojoji suke yin aiki da shi da zirga-zirga duka an ƙona, an lalata. So wannan babban asara ce za a iya cewa, da kuma a koma baya ga yaƙin da su sojoji suke a Don dawo da tsaro a wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya.
Amma a kiyasi akwai yawan, misali kila hukumomi, abin da alƙalman da hukumomi suka fitar na yawan musamman jami'an tsaron da suka rasa rayukansu.
To, a gaskiya a yanzu ba za su hukumomi ba su cire ƙididdiga ba, amma tattaunawa da ko kuma in ce ganawa da manema labarai da shi kwamandan Operation Haɗin Kai ya yi a jiya kenan, wato Major General Abdulsalam, wanda ya gana da manema labarai, yake cewa wannan hare-hare da sojoji da su wayannan 'yan ta'adda Boko Haram ko ISWAP suka kawo shine kaman hari ne na sari kanoke, kuma an riga an ci ƙarfinsu, ba su ma da wani cikakken tasiri, a yanda shi yake ya bayyana wa manema labarai cewa ai dukkan wuraren da shi yake Operation Haɗin Kai take aiki a Arewa maso gabashin Najeriya, idan za a duba shekaru 5 zuwa 10 da ya wuce a baya, ba haka suke a yanzu ba. Saboda haka yaƙi ne kawai na sari ka noƙe, kuma dukan mataki na tsaro, mataki na magance wannan lamarin, a rundunar su ta sojoji ta Operation Haɗin Kai suna kai, kuma za su tabbatar cewa duk wani burbushin 'yan ta'adda sun bi sun magance shi, kuma sun lalata dukkan abubuwan da suke amfani da shi.
Na ma karanta wata sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta fitar dangane da waɗannan hare-hare na baya-bayan nan. Me sanarwa ke cewa ne?
A sana shi mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya nuna alhininsa ne ga wannan hare-hare da aka kai, musamman ma na garin Marte, a yayin da yake jajanta wasu sojojin Najeriya da wanda suka rasa rayukansu, da kuma nuna alhini ga abin da ya faru, da kuma kwantar da su al'umman jihar Borno hankali cewa gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya da masu sojojin Najeriya za su yi ƙoƙarin su ga cewa an samu mafita ga wannan hare-hare da aka kai. Kuma insha Allahu za su ɗau dukkan mai yi, za su ɗau mataki su ga cewa wannan abubuwan bai sake faruwa ba.
Garba Muhammad, wakilin DW Hausa a Arewa maso gabashin Najeriya kenan. Idan akwai wani abu, Garba Muhammad, a nan gaba za mu ƙara tuntuɓar ka domin mu ƙara jin halin da aka wayi gari ko kuma ake ciki a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya, musamman jihar Borno.
DW Hausa, Hausa, Hausa.